Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da biyanmu ta waɗannan kafafe a wannan rana ta Alhamis inda muke gabatar da shirin Addini da Rayuwa. Ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan mako domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Topic ɗinmu shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tudun mun tsira. Wanda muka kawo yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yadda za mu yi alaƙa da Allah da haƙoƙin Allah a kanmu. Sannan muka yi bayani akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kanmu. Sannan muka yi magana kuma yanzu akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa. To a cikin darasin da ya gabata mun yi bayani akan mahimmancin ba da lokaci ga iyali. Yadda muka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa iyalansa cikakken lokaci wanda yake iya ganawa da su kullum sau uku. Mun kawo hujjoji da dalili cewa bayan sallar asuba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana ganawa da iyalansa. Sannan bayan sallar la'asar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ganawa da iyalansa. Haka bayan sallar isha wasu lokutan yakan kirawo su ɗakin wacce take da kwana sai su yi wato tattauna, sannan kowace ta koma ɗakinta sai a bar wacce take da kwana a ɗakin. Muka ce wannan duk da yawan aiki da mahimmancin aikin da darajar aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na isar da annabta ga duk duniya, amma duk da haka bai wa iyalansa rowan lokaci ba. Yan sai mutum ya ƙi bawa matarsa lokacin an magana ya ce kasuwanci yake, ko awa mutum magana akan iyalansa ba sa samun lokaci ya ce shi mulki yake, ko a ce mutum ya rasa wa iyalansa lokaci ya ce shi kasuwanci ko shi aikin gwamnati yake ko siyasa yake ko malanta yake ko karatu yake. To duk muka haɗa waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da aikin da ya fi kowanne muhimmanci. Amma duk da haka wannan aiki da yake mai muhimmanci bai sa matansa sun rasa lokaci ba. Saboda haka dole ne, kamar yadda muka faɗa, ga malami ya ware wa matarsa cikakken lokaci, wajibi ne ga ɗan kasuwa ya ware wa matarsa cikakken lokaci, wajibi ne ga ma'aikacin gwamnati da ɗan siyasa da duk ma wanda yake da aure, lallai ya ƙoƙari kada ya ce wa matarsa bai da lokaci. Ya kamata a ce yana da cikakken lokaci da ya ware domin iyalansa da hira da tattaunawa da kuma sauran abubuwa da suka shafi rayuwa, wanda mun gani a rayuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam yadda matansa suka samu cikakken lokaci. Wannan shine abin da muka gabatar a darasin da ya gabata. Yau kuma za mu ɗora a kan ɓangare na biyu na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tudun mun tsira, inda za mu tattauna akan halasci ga ma'aurata. Mace ta zama mai halacci ga mijinta, miji ya zama mai halacci ga matarsa, miji ya zama mai riƙon amanar matarsa, mace ta zama mai riƙon amanar mijinta. Mace ta zauna da mijinta a kowane hali, namiji ya zauna da matarsa a kowane yanayi, a kowane hali. Wataran ana fara rayuwar aure da samu, sai daga baya a rasa. Wataran akan fara rayuwar aure da rashi, sai daga baya a samu. Rayuwar aure akwai damuna a cikinta, akwai rani, akwai bazara, akwai ɗari. A cikin rayuwar aure akwai sanyi, akwai zafi, akwai ɗaci, akwai zaƙi, akwai tsami, akwai yami, akwai gishiri-gishiri, akwai kuma sukari-sukari, akwai zuma-zuma, akwai maɗaciya, akwai guna. Haka rayuwar aure take, kowane ya zo a ɗanɗana shi tare. Kada ya zama mace ta aure ka ne kawai don arzikinka da kuɗinka da malantarka da darajarka da kujerarka da muƙaminka. Ranar da ba muƙami ta sa takalminta ta yi gaba. Ko kai ka auro mace a lokacin da ita kuma ta aure ka kana cikin wahala da ƙunci da rashi, daga bayan Allah ya maka arziki, ya maka wadata, ya baka muƙami, ya baka kujera, ya baka daraja, wacce zaka fara tozartawa, ka wulaƙantar, ka jefar, ka wurgar, ka banzatar, ita ce matarka wacce ta Ka aure ta tun baka da shi, ta san baka da shi ta aure ka, amma da kai sai ka canza ta. Ko kuma ke kin san kin aure shi yana da shi, dama ba a gane halascin miji sai ya yi kuɗi da matar da ya auro a cikin talauci. Haka ba a gane halaccin mace sai ta auri mutum dan kuɗinsa, kuɗin ya tsiyace. A nan inda ake jarabtar mace ta aure ka kana da kuɗi, kuɗin su ƙare. Kai kuma inda ake jarabtar ka mace ta aure ka ba ka da kuɗi, daga baya ka samu kuɗin. To a nan za ka nuna mata halasci bayan ka yi kuɗi, ita kuma wacce ta nuna maka halacci bayan kuɗinka ya ƙare. To za mu ga yaya manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zauna da iyalinsa, musamman waɗanda suka rasu kamar Nana Khadija da kuma Zainab bintu Khuzaima. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya yabi Nana Khadija tun da rayuwarta, kuma yaban da ba taɓa yi wa wani mutum ma irinsa a duniya ba. Domin da ya zo a hadisi, Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saƙo, sai kuma aka ce a gaishe da Nana Khadija, sannan kuma a yi mata bishara da katafaren gida a GRA ɗin aljanna, kuma a gaya mata da abin da aka gina gidan da zabarjiji da yaƙutu da murjani da sauran kayan ado da kwalliya na ƙasaita, da shi aka gina unguwa da gida da kwatas ɗin da Nana Khadija za ta zauna a cikin aljanna. Saboda haka wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Sannan ko bayan Allah ya wa Nana Khadija rasuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da yaba mata da girmama ta da kuma riƙe halasci na irin zaman da suka yi tare. Hadisi ya zo wanda Imam Bukhari rawaito mai lamba ta 3818. Muslim ya rawaito mai 2435. Daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ce ban taɓa yin kishi akan wani ba dangane ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda na yi kishi game da Nana Khadija. Ta ce ban taɓa ganin Nana Khadija ba. Wato wani abu na mamaki shine Nana Aisha ba ta taɓa ganin Nana Khadija ba, Nana Khadija ba taɓa ganin Nana Aisha ba. Ba su taɓa ganin juna ba, ba su yi zamani, ba su yi wato lokaci ɗaya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ce amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yawan ambatan Nana Khadija da alkhairi. Da yawa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan sa a yanka masa tunkiya ko rago, sai ya sa a yanyanka naman, a yi masa gaba-gaba, sai ya aika wa ƙawayen Nana Khadija. Ku lura da kyau, ƙawayen Nana Khadija manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yanka musu rago, ya tura musu da ragon, ya ce wannan ƙawayen Nana Khadija za a kaiwa, saboda su ma ƙawayen Nana Khadija su san wato rasuwan Nana Khadija bai ɗauke irin halasci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Nana Khadija, har ƙawayenta sun amfana da irin halacci bayan kuma ta yi wafati ya auri wasu mata. Ta ce da yawa ma nakan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan kishin ya motsa, tunda an ce kishi amai ko kumallon mata, sai take ce masa, wai shin kamar ba a taɓa yin wata mace a duniya ba sai Khadija? Sai ya ce min Nana Khadija ta kasance, ta kasance, ta kasance, kuma akwai 'ya'ya tsakaninmu da ita. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ci gaba da ambatana na Khadija da alheri, kuma yana yaba mata duk da gashi ta rasu, amma wannan alaƙa ba ta yanke ba. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da yaba mata, yana cewa innaha kanat wa kanat, ta kasance mai daraja, kasance mai hankali, ta kasance kaza. Kuma yana cewa gashi Allah ya ba mu ƴaƴa tsakaninmu da ita, wanda shi ma yake ƙara soyayya, yake ƙara ƙauna, yake ƙara zaman lafiya. Duk ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ka ɗauke ɗaya Ibrahim, duka Nana Khadija ce ta haife su. Nana Khadija ta haifi Al-Qasim, ita ta haifi wato Abdullah Al-Mulaqab bi Tayyib Tahir, ita ta haifi Ruqayya, ita ta haifi Zainab, ita ta haifi Ummu Kulsum, ita ta haifi Nana Fatima. Duka waɗannan ƴaƴa guda shida, mata huɗu maza biyu, Nana Khadija ce ta haife su ita kaɗai, ta haifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴa shida. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta kasance mai hankali, ta kasance mai daraja, mai kima, kuma sannan ga ƴaƴa Allah ya ba mu tsakaninmu. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato bayan yabo da yake mana na Khadija, yana roƙa mata alkhairi.
Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ambaci Khadija sai ya ta yabanta, ya ta yabanta, kuma yana roƙa mata ƙarin samun gafarar Allah. Wannan na cikin Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir. Wannan bayani kuma yana cikin Fatahil Bari, juzu'i na 7, shafi na 137. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya kasance game da Nana Khadija dai. Wata rana Nana Aisha take ba mu labari a wani hadisi wanda Imam Ahmad da Imam Tabarani suka rawaito a cikin Al-Mu'jam, da kuma yana nan a cikin Musnad na Imam Ahmad mai lamba ta 24,343, wanda Sheikh Shu'aibu Arnaut ya ce isnadinsa mai inganci ne. Yake cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji wata ‘'yar uwa tana na Khadija ta zo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saki fuska ya ta murmushi da alamar cewa ya ji daɗin zuwan wannan ‘yar uwa tana na Khadija. Yace ta ce akwai wata mata da ta nemi izini za ta shigo, za ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma hala. Ta ce Nana Aisha take ba mu labari, ta ce Halatu bintu wato Khuwailid, ‘yar uwan Nana Khadija ce, ta nemi izini za ta shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga sautinta ko muryarta ko hay'arta ko kamanninta irin na Nana Khadija. Sai manzon Allah farta'a lizalika. Me ma'anan farta'a? Hasha limaji'iha wa hatazza lizalika sururan. Saboda in an ce irta'a shine ka saki jiki, kai murna, kai farin ciki da bakon da ka zo ya zo gurinka, kai murna da zuwan bakon. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi murna, yayi farin ciki, ya ji daɗi da zuwan ‘yar uwan na Khadija. Yace Allahumma halata, Allah ta kasance hala. Tace wannan abu sai ya sa ya motso min kishi. Yanzu ba ma na Khadija ba, ‘yar uwarta ma sai an mutunta ta, sai an girmama ta, sai an yi murna da zuwanta, an yi farin ciki da zuwanta. Nana Aisha tace sai kishi ya kama ni. Sai na ce wai me yasa kake yawan ambaton wannan tsohuwa daga cikin tsofaffin Qurayshawa wacce take da jajayen kumatu, tana nufin haƙoranta sun zube saboda tsufa, kuma ta daɗe da rasuwa, irin dai abin nan na mata a tashi a kushe wata. Kaji wani na Khadija ce za a ce tsohuwa daga cikin tsofaffin Qurayshawa mai jajayen kumatu wanda haƙoranta sun zube kuma ta daɗe da rasuwa, kuma gashi Allah ya musanya maka wata wacce tafi alheri. Sai fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɗaure. Fata ammara wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fata ammara wajhu. Ta'ammara shine tagayyara, ta'ammuran irin wato canzawan nan. Tace ma kuntu arahu illa inda nuzulil wahyi. Irin yadda fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta canza lokacin da Nana Aisha ta faɗi waccan magana ga Nana Khadija, to irin yadda fuskarsa take canzawa ne idan za su kawo masa da wahayi, au indal makhila, ko kuma inda ya ga hadari ya turnike a gari, cewa ko azaba ce ko ruwa ne. To a wannan yanayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fuskarsa takan canza, yana ta roƙon Allah ya sa ba azaba ce za a sauka wa al'ummarsa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya bata amsa a fuska, a ta fuska, don akwai amsar da za a baka ta fuska in kana da hankali, kai magana kaga an ɗaura fuska, inda kake son ai dariya kaga an sha kunu, ko kuma kaga a fuska ta canza, to wannan kaɗai ya ishe ka mai hankali ka san cewa wani saƙo ake isan maka cewa ba a ji daɗin maganar da kai ba. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya gaya mata kuma da baki ya ce ma abadallahu khairan minha, Allah bai musanya min wacce tafi na Khadija ba, ba duk mata ba wacce ta kai na Khadija. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kirgo dalilin da yasa ya ce Allah bai musanya masa da wata mace wacce tafi Khadija ba. Sai ya ce qad amana bi idh kafara biyan nasu. Lokacin da Nana Khadija ta yi imani da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da mutane suka kafirce min ne. Babu musulmi da yawa lokacin da ta yi musulunta, ita ce farkon wacce ta fara shiga addinin musulunci a duniya baki ɗaya. Domin bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga wajen Waraqatu bin Nawfal, gurin ta ya fara zuwa, kuma da aka ya ce an fara masa wahayi, ita ce farkon shiga musulunci gaba ɗaya a faɗin duniya. To kaga wannan ai ba za a manta da ita ba. Wa saddaqanni idh kazzabani nasu. Yace na biyu kuma Nana Khadija ta gasgata ni, ta yadda da ni, ta aminta da ni, ta bi ni sau da ƙafa a lokacin da mutane suke ƙaryata ni. Kan ji abu biyu. Wa wasanni bi maliha iz haramani nasu. Yace abu na uku kuma da ba za a manta da Nana Khadija ba, ta mun sakayya, ta mun alheri, ta kyautata mun da dukiyarta a lokacin da mutane suka hana ni dukiyarsu. Sannan ya ce wa razaqanillahu a waladaha iz haramani auladan nisa. Tace sannan kuma Allah ta'ala, abu na huɗu da yasa za a yi bina na Khadija, ya ce Allah ta'ala ya azurta ni da samun ‘ya'ya tare da ita a lokacin da sauran mata ba su haihu da ni ba. Waɗannan abubuwa guda huɗu, ita kanta na Aisha ta san ba yadda za a yi mace tana da wannan darajoji guda huɗu da manzon Allah ya lissafo, a ce kuma wannan matar an manta da ita. Na farko, Allah ta'ala ya wato sanya ta daga cikin farkon wanda suka fara yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, Allah ya sanya ta farkon wanda suka fara gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na uku, ya sanya ta farkon wacce ta fara amfani da dukiyarta wajen taimaka wajen yaɗa addinin musulunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan na huɗu, Allah ta'ala ya azurta ta da samun ‘ya'ya waɗanda ta haifawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da na Aisha ta ji wannan bayani, sai ta ce wallazi ba a saka bil haƙi la azkuruha ba'da hadha illa bi khairin. Da ta ji haka sai ta girgiza kai ta ce, ya Rasulallah, na rantse da Allah wanda ya aiko ka da gaskiya, ba zan ƙara ambaton na Khadija ba sai da alheri, ba zan ƙara faɗa wani abu wato a kanta ba in ba alheri ba. To sai Hafiz Ibn Hajar Asqalani a cikin Fathul Bari juzu'i na 7 shafi na 140 yake cewa a cikin wannan hadisi, wa fil hadis anna man ahabba shay'an ahabba mahabubatihi wa ma yushbihuhu wa ma yata'allaqu bihi. Yace wannan hadisi ya nuna mana idan mutum yana son abu to zai so abin da ma wancan ɗin yake so. Wato ka so mai son ka da abin da mai son ka yake so shine cika soyayya. Kawai wani abin ka so shi ne ba dan kai kana so ba, sai wanda kake so yana so. Kamar yadda wani sahabi da baya son cin gurji, baya son cin gurji, amma da aka gaya masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son gurji, sai wannan sahabin ya ce in ana cin abinci sai ya dinga bibiyan gurji yana ciccirewa yana ci. Da aka yi magana ya ce ina son in ci gurji domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cin wannan. Wato in kana son mutum, abin da yake so ma sai kai ma ka zama kana so. To shine ya ce wannan hadisi yana karantar da mu cewa kaga an so yar uwar Khadija, an kyautata wa ƙawayen Khadija, a wato matan ma da take zuwa lokacin Khadija sai da Annabi ya girmama ta. Akwai wata mata da take zuwa lokacin Khadija, manzo Allah sai da ta zo ya shimfiɗa mata wato mayafi ya ce kana ta'atina ayyamu Khadija, wannan mata tana zuwa mana a lokacin Khadija. Saboda wannan kawai wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya girmama ta. To sannan kuma a cikin Siyar A'lamin Nubala juz'i na 2 shafi na 112 shi ma ya bayani ya ce wa haza min a'jabi shay'in, ya ce wannan shine mafi ban mamakin al'amari baki ɗaya, an tughara min imra'atin tuwaffiyat qabla tazawwuji nabi sallallahu alaihi biha. Yace wai a ce ita kishin ma ya kai ana kishi da matar da ta mara su kafin ita na Aisha a aure ta, amma tana kishi da wacce ba a aure ta ba sai bayan ta rasu waccan. Ba su yi zamani ba, ba su haɗu a gidan miji ɗaya ba, ba su haɗa, amma saboda tsabar kishi tana kishin matar da ma ba su haɗu ba, ba ta ma taɓa ganin ta, ita ba taɓa ganin ta ba. Amma saboda halacci da manzo Allah sai yake nuna mata yana yawan ambatanta, ya sa wannan kishin ya shiga Nana Aisha. Yana daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi na Khadija na halasci shine da ranta bai yi aure ba, ita kaɗai ta zauna da shi tsawon shekara 25. Nana Khadija ta zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon shekara 25 bai yi mata aure ba. Wannan yana cikin abin da wato Nana Khadija ta samu. Walam yatazawwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama ala Khadija hatta matat. Wannan yana cikin Muslim ya rawaito hadisi mai lamba ta 2436. Wannan shine abin da malamai suka ittifaki a kansa, kuma wannan yana nuna mana dalili bisa girman darajar Khadija a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ƙarin darajar da take da shi. Domin ita kaɗai ya zauna da ita tsawon waɗannan shekaru, Ba tare da ya haɗa ta da kishiya ba. Wanda kuma su sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallama duka sun yi tarayya ne a lokaci da Nana Khadija ita kaɗai ta ɗauki kaso biyu na lokacin. Domin za mu ga cewa bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya auri Nana Khadija, to ƙarin shekarun da ya yi a duniya shine shekara 38. A wannan shekara 38 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayan auren Nana Khadija, za mu ga cewa wato ita kaɗai Nana Khadija ta kaɗaita da shekara 25 a cikin 38 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auren fari. To a shekara 38 da ya yi da aure, to Nana Khadija ta kaɗai ta ɗauke 25 ita kaɗai. Sauran matansa kuma guda 10 su ne waɗanda suka ɗauki sulusi, wato 1/3 na waɗannan shekaru. To amma tare da wannan daɗewa da aka yi tsakanin Nana Khadija manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kaɗai ce matarsa, wannan yasa kuma waɗanda suka zo a baya suke kishi da ita, kamar da ya zo a cikin Fatahil Bari juz'i na 7 shafi na 137. Yana daga cikin nuna kyakkyawan halasci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna Nana Khadija shine ƙawayenta, wancan ƴan uwanta ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita Halatu bintu Khuwailid ai ƴar uwan Nana Khadija ce, ita ce ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murna, ya farin ciki, ya ji daɗi da zuwanta, har Nana Khadija ta yi kishi ta faɗi waccan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata wancan amsoshi guda huɗu akan cewa Nana Khadija ce ta fara imani da shi, ta fara gasgata shi, ta yi amfani da dukiyarta wajen taimakon musulunci, kuma Allah ya azurta su da samun 'ya'ya. To wannan kuma ƙawayen Nana Khadija ne, ƙawayen Nana Khadija. Cewa na daga cikin kyakkyawan halasci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma Nana Khadija shine kyautata ma ƙawayenta da kuma waɗanda bayan rasuwarta. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda hadisi wanda wato Imam Bukhari ya rawaito wancan hadisi wanda yake mai lamba ta 3534 da kuma Muslim mai lamba ta 2435 game da wato Nana Khadija, cewa take ce mana kana nabi yuksiru zikiraha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita ambaton Nana Khadija. Wato an ce ana yawaitawa, ya dangana ga yadda ka ɗauki yawaitawa, kuma ya dangana ga yadda ka fassara yawaitawa. Inda an ce namiji yana yawan ambaton matarsa, kuma ba yawa yawa ba wai yana ambatonta ba, yana yawan ambatonta, to ya za ka fassara yawan ambatonta ɗin? Kaga sai ka suranta wato duk wata munasaba da ta zo wanda za a ambaci ko a buga misali ko a ambaci na Khadija, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ambace ta. Tace wa rubbama zabaha shata suma yuqati'uha a ada'an. Da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sa a yanka tunkiya ko akuya ko rago ko makamantansu, sannan ya sa a yanyanka ta, a fitar da cinyoyi da haƙarƙari da makamantansu. Suma ya ba'asu hafi sada'iqi Khadija, sannan ya sa a aika ma ƙawayen na Khadija. Allahu akbar. Wato kawai zai sa a yanka rago ba dan a ci a gida ba, ba na sadaka ba ne, na kyauta ne, amma khasatan ga ƙawayen na Khadija. Kawai wannan zai sa wato ke kanki ki ƙawa da Nana Khadija tana da rai, ba ƙaramin daraja ba ne, ba ƙaramin kima ba ne, ba ƙaramin mutunci ba ne, ba ƙaramin ɗaukaka ba ne a ce ke ƙawar Nana Khadija ce. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta ƙawayen Nana Khadija sun amfana da alaƙarsu da Nana Khadija, kuma sun ci moriyar alaƙarsu da Nana Khadija. To haka nan kuma a wata ruwayan wacce ita kuma Imam Bukhari kaɗai ya rawaito ta mai lamba ta 3816, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi kasance yakan yanka tunkiya, sannan ya sa a aika ma ƙawayen Nana Khadija ya musu kyautar wannan wato naman gaba ɗaya, sa a yi musu kyautarsa, a kai musu, a ba wa ƙawayen Nana Khadija wannan kyautar. Yakan sa a yanka wannan ya ba wa ƙawayen Nana Khadija. Wannan yana na cin Sahihul Bukhari. Haka a wata ruwaya wacce Imam Tirmidhi ya rawaito mai lamba ta 1940, shi ma yake cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yakan sa a yanka tunkiya, yana aika ma ƙawayen Nana Khadija, yana musu kyauta da wannan naman tunkiyar. To wannan wato a ce ina ƙawar Nana Khadija take, ina ne gidanta, ina ne unguwarta, wance tana ina, ya sa abin binciko inda suke aika musu. Shine a cikin wato sharhin Imam Nawawi, Allah ya ji kansa ya masa rahama, akan Sahih Muslim, yake cewa wannan duka yana nuna mana kyakkyawan alƙawari, kyakkyawan halasci Da kuma kiyaye soyayya. Shine yake cewa wa fi haza kullihi dalilun li husnil ahdi. Imam Nawawi ya sharhi akan wannan hadisi, yake cewa a cikin wannan hadisi akwai dalili da ke nuna mana kyakkyawan halasci, kyakkyawan alkawari, wa hibzil wuddi, da kuma yadda ake tsare ƙauna katta gushe, katta buce, katta ɓace, katta sanyi, katta zagonye, katta lalace. Wa ri'ayati hurmati sahib, da kuma yadda ake kiyaye alfarmar abokin zama. Wal ashiri fi hayati wa wafatihi, da kuma yadda abokin tarayya, abokin zama, yadda ake kiyaye halascinsa da rayuwarsa da bayan mutuwarsa. Wa ikrami ahli zalika sahib, da kuma girmama dangi da ƴan uwa da abokai da ƙawaye na abokin wato zamanka. Wannan sharhi duka da bayani Imamu Nawawi ya shi a cikin littafinsa, wato a sharhin Nawawi akan Sahih Muslim, mujalladi na 15, shafi na 202. Haka Anas dan Malik yake gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan an zo masa da wani abu, wato wanda yake son zai kyauta da shi, ya ce izhabu bihi ila fulanatin, ku ɗauki wannan abun ku kai ma wance wance, fa inna kana sadiqata Khadija, saboda ita kawai ƙawar na Khadija ce. Shine jumla ta'liliya kenan. Me yasa za a kai ma wance ba a kai ma wance ba a kai wance ba? Fa innaha kana sadiqata Khadija. Abin da yasa ka keɓante ta da yin wannan kyauta gare ta ita kaɗai, saboda ita ƙawar na Khadija ce. Wannan kaɗai ya isa a wa mace kyauta a mata alheri kawai don ta kasance ƙawar na Khadija. Izhabu bihi ila baiti fulana, ya ce ku ɗauka ku kai kuma gidan wance, fa ina kana tuhibbu Khadija. Tuhibbu Khadija. Ku lura da kyau, waccan sadiqata Khadija, wannan kuma tuhibbu Khadija. Fa innaha kanat sadiqata Khadija. Izhabu bi ila baiti fulanatin fa innaha kanat tuhibbu Khadijata. Waɗannan wato wannan hadisi akwai ban mamaki a cikinsa. Yana nan a cikin Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari mai lamba ta 232, wanda yana nan Sahihul Adabul Mufrad, an kawo shi mai lamba ta 172, kuma wato hadisi ne wanda yake hasan. Wannan hadisi kaɗai ya isa ya nuna mana halasci. Kun ga waɗannan mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka aika musu da kyaututtuka na alfarma, ba fa ƴan uwan na Khadija ba ne, a'a, wannan ƙawan na Khadija ce. Shi yasa ta cancanci a yi mata alheri, a kyautata mata, a faranta mata kawai saboda ita ƙawan na Khadija ce. Ashe ƙawa da mutanen kirki ma, abota da mutanen kirki ma kan jawo maka kirki. Waccan kuma ta kasance tana son na Khadija, saboda kina sana kina ƙaunar manzo Allah yakan lura da masu ƙaunar matansa da ƙawayen matansa da kuma waɗanda suke zumunci da su da waɗanda suka shaƙu da su. In an tashi yin kyauta sai ce su ma a kai musu saboda ƙawayen wannan ne, ƙawayen Khadija ne. To kuma kun ga wato a wata ruwayan kuma wacce za ta ba ku daɗin ji da kuma daɗin fahimta da kuma ganin yadda halasci yake aikace, shine wanda al-Imam al-Hakim ya a cikin al-Mustadrak, juz'i na shafi na 17, wanda yana ne a cikin wato silsila sahiha mai lamba ta 216 na Sheikh Albani, ya kuma ce hadisi ne sahihi. Ita Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa ja'at ajuzun, wata gyatuma, wata tsohuwa ta zo ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa huwa indi. Tace lokacin da wannan gyatuma ta zo ko wannan tsohuwa ta zo gida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɓangare na, wato yana ɗaki na. Fa qala laha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man anti? Da wannan tsohuwa ta zo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta, ke wannan tsohuwa wace ce ke? Qala, ce ana Juthama al-Muzaniya. Tace ni sunana Juthama ko Jathama. Fa qala bal anti Hassana al-Muzaniya. Sai manzo Allah ya ce shi Jathama shi ne mutum wanda yake dolo ko wawa ko kuma ɗan zaman kashe wando. Saboda haka sai manzo Allah sai ce wannan sunan nata ba mai daɗi ba ne, sai ce bal anti Hassana, ke sunanki Hassanatu. Kai, ka ji wani suna. To ku masu sawa 'ya'ya suna da kuke ɗebo sunan awaki da raƙuma da sunan gwalagwaji, to ga wani suna mai kyau, Hassanatu. In kin tashi sawa 'ya'yanki suna, ki sa mata Hassanatu. Kin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ma wata mata suna Hassana.
Wato mai kyan hali, mai kyan ɗabi'a, mai nagarta, shine Hassana. Sai ce, kaifa antum, yaya kuke ke da iyalanki? Kaifa halukum, yaya halinku yake? Kun ga masu cewa ba za a ce kaifa halukum ba, in an yi sallama a ce kaifa halukum, kaifa. To ga manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa kaifa antum, kaifa halukum, wa kaifa kuntum ba'dana, yaya kuka kasance a bayan mu? Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan amsa sallama sannan ya mata tambayoyi guda uku: kaifa antum, kaifa halukum, kaifa kuntum ba'dana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, yaya kuka kasance, yaya halinku, ya kuka kasance bayan mu? Qala, su ce bi khairin bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Sai wannan tsohuwa ta ce, mun kasance da alheri kuma mun fanshe ka da babanninmu maza da babanninmu mata, ya Rasulallah. Falamma kharajat, bayan wannan dattijuwa ta fita, qala ya Rasulallah, tuqbilu ala hazil ajuz hazal iqbal? Tace, ya Rasulallah, za ka yi kyakkyawan tarba ga wannan tsohuwa irin wannan kyakkyawan tarba? Na ga wannan tsohuwa yadda kai mata kyakkyawan tarba. Faƙala ya Aishatu, innaha kanat ta'atina zamana Khadija. Sai ce wannan tsohuwa da kika gana mata kyakkyawan tarba da marhaban, kaifa antum, kaifa halukum, kaifa halukum ba'dana, ko kaifa kuntum ba'dana, ya ce ta kasance tana zuwan mana a lokacin Khadija. Wa inna husnal ahdi min al iman. To ga muhallin nan, wannan mata gyatuma ta kasance tana zuwan mana a lokacin Khadija, shi kuma kyakkyawan alkawari yana cikin imani, kyakkyawan halasci yana cikin imani. Za mu iya fidda darasi guda biyar a cikin wannan kissa ta wannan gyatuma da ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, yadda wato mata da dattijai da masu fatawa da masu neman taimako suke yawan zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin samu tallafi, su samu gudunmawa, ko an san su ko ba a san su ba, idan akwai abin ba su sai a ba su. Na biyu, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane wannan tsohuwa cewa tun a lokacin na Khadija, tun a zaman Makka kenan, tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha, wannan gyatuma manzon Allah ya gane ta tana zuwa tana neman taimako a lokacin na Khadija. Da haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma bai san sunanta ba, bai taɓa tambayar ta sunanta ba. Da haka shi yasa ya tambaye ta sunanta, sai ta faɗi sunan Jassama. Jassama shine wato mai zaman kashe wando, cikon gari, wanda baya aikin komai. Sai manzo Allah ya ce anti Hassanatu. Sai ce a'a, Hassanatu sunanki, ba ai zaman kashe wando ba, sunanki mai kyan hali, mai kyan halitta, kyakkyawa. Wato kaga tsohuwa ce, amma sai manzo Allah ya sa mata mai kyan hali saboda ta ji daɗi. To sai wannan shi ma kuma darasi ne babba a ciki, shine tarban mutum, kyakkyawan tarba da kyakkyawan lale da sakin fuska. Idan an yi bako, a saka masa fuska, a yi masa kyakkyawan tarba, a yi masa kyakkyawan lale. Sannan kuma abu na huɗu za mu fita a cikin wannan shine yadda Nana Aisha ta yi mamakin irin wannan kyakkyawan tarba. Duk da kowa ya zo gidan manzon Allah ana tarbarsa hannu biyu, amma ita wannan mata ta samu wani ƙarin kyakkyawan tarba akan yadda aka saba tarbar kowa. Shine yadda manzo Allah zai ce mata kaifa antum, kaifa halukum, kaifa kuntum ba'dana. Kalman ba'dana nuna kenan ta taba zuwa a baya ko tana zuwa a baya. To shine sai ita matar ta ce bi khairin bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Kaga wannan mata musulma ce, kuma ta irin abin da ake son kowa ya faɗa. Ta ce ya Rasulullah, mun fanshe ka da babanmu da babanmu. Abin din Balarabe ya ce maka fidaka abi wa ummi, yana nufin fa in wani bala'i ya zo wanda zai iya salwantar da babansa da babarsa, zai iya salwantar da su, duk da sanda yake wa iyayensa, amma ya fi son ka fiye da iyayensa. In ba manzo Allah ba, ba wanda za a gaya wannan. Duk duniya ba wanda za a ce wa fidaka abi wa ummi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ba wanda za ka fanshi babanka da ba da wato da mahaifinka da mahaifiyarka da mahaifinka da shi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan na Aisha wannan abin ya bata mamaki, ya bata ƙaye, kuma ya bata wato ya ɗaure mata kai. Shi yasa ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ita kuma wannan wace ce? Sai manzon Allah ya ce ina kanat ta'tina zamana Khadija ko ayyama Khadija a wata ruwaya. Sai ce wa inna husnal ahdi min al iman. Ai shi mutum ma mai halascin alkawari wato yana cin imani. To kun ga wannan yana nuna mana, ƴan uwa, abin da ya kamata mu gyara a cikin halayenmu da ɗabi'unmu wajen mu'amalarmu da zantakewarmu da iyalanmu, yadda ya kamata mu dinga nuna halasci a kowane hali, Mutum zai auri mace da ƙuruciyarta, da kyanta, da budurcinta, da yarintarta, da lafiyarta, ya zo ya raba ta da garinsu, ya raba ta da unguwarsu, ya raba ta da danginsu, ya raba ta da inda ta sani, da inda ta saba, da inda aka santa, da inda ta sani, ya ɗauko ta ya kawo ta gurin da yake so, inda yake so, unguwar da yake so, gidan da yake so, ko da ya fi gidansu ko bai kai gidansu ba, ta zauna a nan babu danginta sai shi, shi ne ya maye gurbin babanta da babata da 'yan uwanta da danginta da masoyanta, ya kada cikin 'yan uwansa ko danginsa, wani ma a bashi ya cilla da ita wata ƙasa ko wani gari. Mutumin da ya yarda da kai, ya ɗauki 'yar cikinsa ya baka amana, ya ɗauki 'yar cikinsa ya baka amana, ka kai ta inda kake so ka ajiye ta, ya baka amana. To kaga wannan ya kamata ka nuna halasci kai kuma. Lokacin da aka ce budurcin ya ƙare, tsufan yarinta ta ƙare, kyau ya ƙare, lafiya ta ƙare, an gama haihuwa, an tsufa, to a lokacin kuma ya kamata kai mata riƙo na ƙanƙam, domin kayar ma ba mai so. Kuma kai in kuma za ka kore ta ba za ka iya mai da ita yadda take da ba. Da haka in ka kai wa ubanta ka aje masa a gida, to fa ba mai ɗauka, ba wanda zai sallama ce yana so, don komai ya ƙare a hannunka. Kai kuma ya kamata ka nuna mata halasci cewa tunda har aka yi wannan, aka kai wannan stage ɗin, aka kai wannan matakin, to ka riƙe ta har dindindin, ka riƙe ta har abada, ka nuna mata halacci na har abada, ka yi rayuwa da ita ta har abada, ka tafi da ita har na abada. To haka nan ke ma idan mutum ya auro ki, yana da hali, yana da mulki, yana da mukami, yana da kujera, sai Allah ya jarabce shi kujerar ta ƙare, tenuwa ta ƙare, ko kakin ya ƙare, ko aka yi ritaya, ko kuma ya gamu da rashin lafiya, ko arzikin ya ƙare, to ke kuma a nan zaki nuna miji halacci, ko ya gamu da rashin lafiya. Wata dama mata kujera ce, da kujerar ta ƙare za ta yi gaba. Wata matan mukami ce, da mukamin ya ƙare za ta yi gaba. Wata ta matsayi ce, matsayin ya ƙare shi kenan. Appointment ɗin da aka baka matar ta biyo, appointment ɗin na ƙarewa ta tafi. Wata zaɓen da aka yi maka ne ka ci wannan kujera da to za ta biyo ka, da kujerar ta ƙare za ta yi gaba. Wata kuma wato aikin da kake yi ne, da ka yi aiki ka yi ritaya, ta ga yanzu baka da wani aikin yi sai ritaya, to sai ta tattara ina ta ina ta yi gaba. To za ka akwai mata masu halacci wanda za ta zauna da kai da daɗi ba daɗi, da samu da rashi, za ta nuna maka halacci a kowane hali, za ta nuna maka halacci, za ta bi ka ko ina, za ta zauna da kai ko ina a kowane yanayi, za ta yi jinya ka in baka da lafiya, za ta kula da kai in abin ka ya ƙare ma za a yi amfani da nata, za ta nuna maka halacci. To kai ma ka nuna mata halacci. Haka ana samun maza masu nuna halacci, mutum ya je ya faskare, ya yi dako, ya yi aikin ƙasa, ya yi aikin leburanci, wani ma ya shiga rijiya, wani ma kura zai kama yana yawo da ita yana nema iyalansa abinci da ita, wani ya kama maciji ya sa a kutu ya tafi nema iyalansa abinci, wani ya zuba kunama a kutu ya tafi, wani ya je ya saro bishiya, wani ya shiga haƙar rami ma yana haƙo gwal ma ko yana haƙo kwal ko yana haƙo wani abu, ya je ma rami ya rusa da shi, wani direba ne na jirgin sama, wani na jirgin ruwa, wani na jirgin ƙasa. Duk wannan shillan da yake yi a sama da shillan da yake yi a cikin ruwa duka fa yana nema iyalansa abinci ne. Wani ya duka ya ta noma har bayansa ya ƙage, wani ya tafi kiwo, wani ya tafi noma, wani ya tafi farauta. Duk wannan dan a ciyar da iyali ne. To kun ga ya kamata kuma ku nuna wa maza halacci, su ma mata ku nuna musu halacci. Idan mace ta yi sa'a ta auri ɗan halal wanda zai nuna mata halacci a kowane yanayi, to ta yi sa'a. Haka idan namiji ya sa'a ya auri 'yar halal wacce za ta zauna da shi a kowane yanayi, to amma halaccin ne yanzu yayi kaɗan. Shi yasa muka ɗauko wannan wato ɓangare na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin mu karantar da kanmu, mu karantar da iyalanmu, mu karantar da duniya cewa wannan ɓangare da ake ta kuka babu shi na halaccin zama da iyali a in yanayi ya zo, in canji ya zo, ko na shekaru, ko na tsufa, ko na rashin kuɗi, ko na ritaya, ko na rashin lafiya, ko aka samu juyin damuna, damunar aure da ranin aure da bazara aure da zafin aure da sanyin aure da zaƙinsa da ɗacinsa da yaminsa da baurinsa da salam ɗinsa da sama da ƙasa da baƙi da fari da zafi da sanyi, duka ana samu a cikin rayuwar aure. To wani abin sai kaga da an canza, sai kaga ɗaya yana nema juyawa ɗaya baya. To da haka kun gani a cikin rayuwar manzon Allah, kun gani a cikin kissar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda Nana Khadija ta samu wannan yabo, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa mana da sako duk duniya cewa inna husnal ahadi min al iman, alaman wato kyakkyawan alkawari ko kyakkyawan halasci yana daga cikin imani. Da haka wannan wato abu ya karantar da mu sosai, kuma ya ja hankalinmu, kuma ya canza mana yanayi da ya kamata wato mu kasance tare da shi. Akwai ma wani hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 2435, Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an azurta ni da ƙaunar Khadija. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wato ƙaunar da na Khadija take masa da ƙaunar da yake wa Khadija a matsayin arziki. Ashe so arziki ne, dan so arziki baya siyan so. In aka samu so na gaskiya, to arziki baya siyan sa. Baya da zaka yi ka sai so. Mai son ka kawai yana son ka, mai ƙinka kawai yana ƙin ka. Duk abin da zaka ba mai ƙinka ba zai so ka ba, duk abin da kake hanawa mai son ka ba zai ƙi ka ba. Saboda haka da so da ƙi wani abu ne wanda yake dar manzo Allah sai fassara shi da wani abu na daraja. Shi yasa shi ma al-Imam an-Nawawi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Sharh Muslim mai juz'i na 15 201 yake cewa wannan wa fihi isharatu ila anna hubbaha fadilatun hasalat. Yana cewa ƙauna da ke tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija wani babban arziki ne da ya tabbata. Inji Imam Nawawi yana sharhi akan wannan. To duk da kun ga irin ƙauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna Nana Aisha, da irin yadda ma wata ran Amr bin al-As ya tambaye shi, wa ka fi so a cikin mutane? Ya ce Aisha. A cikin mutane mazaje fa? Ya ce babanta. Wannan Imam Bukhari wato mai lamba ta 3662, Muslim mai lamba ta 2384. To kun ga wannan duk da haka ya nuna mata cewa Nana Aisha, Nana Khadija tana gabanta, ta mata fintinkau, ta mata nisa, ta tsere mata. Abin da ake cewa ya tsere sa'a ba a cin masa ba. To Nana Aisha Khadija ta tsere sa'a ba a cin mata ba. Kowa da zamaninsa, kowa da lokacinsa. Wannan ko bai sa ragowar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam samu haƙƙinsu ba. Kowace manzo Allah ya koma ɓangaren ta, za ta ga ba wanda yake so wato kamarta, ko ba wacce yake ƙauna kamarta. Kowace yana ƙoƙari ya nuna mata wani. Amma sai ka ga in yana da mata biyu ko uku ko huɗu, in ya tafi wajen waccan ya zagi waccan, in ya tafi wajen waccan ya ci mutuncin waccan, in ya je wajen waccan ya ɓata waccan. To in dai kina da miji kika ga ya zo gurin ki ya ɓata waccan, to tabbas ke ma in ya je waccan wajen zai ɓata ki. In kika ga zai zo ya dinga yana zagin waccan, yana cin abincin ki, yana ya ake kika iya girki, waccan ita girkinta da ba daɗi ba, abincinta ba, to ke ma in ya je naki haka zai faɗa. So da haka wasu na ga cewa rarraba kan mata, wanda ake kiransa munafikin mata, yana ga wato wannan wata ɗabi'a ce, ba ɗabi'a ba ce. In ka zo wajen mace kawai ai magana ta ita, amma ba ruwanka da ɗauko maganan wani gida ka kawo ka zazzagi wata. Ko manjin ne ya zo zance gurin ki yana da mata, kika je yana cewa wallahi abin da yasa zan ƙara aure, wacce mata ta ba ta da mutunci, ba ta da kirki, ba ta da tsafta, ba ta iya girki ba, ƴan manya ba ce. To in ke ma zo zai auro wata a kanki, ke ma haka zai faɗa a kanki. To da haka shi yasa in ka ga mutum yana sukan iyalansa, yana sukan matansa, yana ɓata su a wajen wata mace, to ita ma ta shigo, abin da zai faru gare ta kenan. So da haka wannan shine darasinmu na yau, shine halasci tsakanin ma'aurata, wanda muka koya daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaya daga cikin matansa, ita ce Nana Khadija, wanda mun ga yadda manzon Allah zai nuna mata ƙauna, ya nuna mata soyayya, ya zauna da ita ita kaɗai, kuma ya gaya mana manya-manyan darajojinta guda huɗu da ta bambanta da su. Na farko, farkon wacce ta imani da shi ita ce, wacce ta fara gasgata shi ita ce, wacce ta fara fidda dukiyarta aka wa musulunci hidima ita ce, wacce kuma ta haifa masa yaya ita ce, wacce ta zauna tare da shi a kowane hali har aka kai aka mutu, har ta rasu. Nana Khadija wato tana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan kunci da aka sa su na shekara 3. Ita danginta za ta iya tafiya wajen danginta, amma ta zauna cikin dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ɗauke wannan jarabawa da aka yi har bayan an fito daga wannan guri da 'yan kwanaki Allah ya mata cikawa. So nan za mu tsaya yanzu, sai mu buɗe layi domin mu ƙarasa program ɗin namu da sauraron. Kun dai ji abin da muka yi bayani a kai. Saboda haka mun fi so tambayoyin da za su dinga fitowa su fito a wannan babi. Muna so ku gaya mana abubuwa guda biyu ko uku. Wa ka taɓa sani wanda ya nuna matarsa halacci? In kana da labarinsa ka gaya mana. Sannan wa ka taɓa sani wacce ta nuna, ko kika sani wacce taɓa nuna mijinta halasci? Sannan kuma kana da kissan ma wanda bai nuna matarsa halacci ba, ko matar bata nuna mijinta halasci ba, a fito mana da shi, domin so muke yi wannan babin ya zauna a jikinmu, ya zauna a zuciyarmu, ya zauna a rayuwarmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Abubakar Aleda daga nan jihar Kebbi.
To Abubakar, kana lafiya?
Lafiya mala, alhamdulillah.
Masha Allah, to me zaka ce?
Da ma to malam, muna fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya jagora.
To muna godiya Abubakar Aleda.
Allah ya kiyaye.
Halo? Halo? Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Kuna magana da Nasiru Sama'ila daga nan Maraban Jos.
Nasiru Sama'ila.
Eh, Nasiru Sama'ila daga Maraban Jos.
To muna jin ka, kaji abin da muka tattauna?
Alaikum Nasiru.
Na aka maka.
Ka ji abin da muka tattauna?
Wala yanzu na shigo.
To, ka yi haƙuri to tunda baka ji ba. Alo? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum, da wa muke tare?
Malam, sunana Habibu Dahir Adnan.
Habibu Dahiru.
Adnan.
Adnan, daga ina?
Da Dan Barta.
To Malam Habibu, ka ji abin da muka tattauna yanzu?
Ai akar maka na ji maudu'i akan halacci tsakanin mata da miji.
Eh, to kana da wani labari ko wata kissa na halarci da aka nuna wa iyali?
Eh, akar tabbas ina da wani labari da ya dan faru da wani abokina.
Eh.
Wanda shi ma mata ce ta masa halacci.
Na gane.
Suna cikin kuncin rayuwa.
Eh.
Hatta gurin zama irin ɗaki ɗaya ne suke zaune a cikin sa misali.
Eh. Na gane.
In ta kai ma misali wajen ban ɗaki. Na compound ɗin gidan ne wanda mai gidan da shi da ba su haya ɗakin suke zaune.
Eh.
Hatta ban ɗakin da suke zaune irin rufi ne na kwano aka zagaye shi. Amma duk rantsi wannan rayuwar da suke ciki, abinci zai fita ya nemo a sai a hankali da ba daɗi ba daɗi. Haka ya haƙuri da shi har Allah ya bashi aiki ya samu a kamfani na a wannan gidan mai suka samu. Daga baya kuma Allah ya kore masa da wannan gidan man har ya gina gidan shi ma ya fita ya koma.
Eh.
Matar ta masa halacci ƙarshe. Ni da kaina yake ce masa duk ran shi wannan mata ba abu ba da babu.
Sosai sosai sosai. Daga ina kace kake, Ɗahiru Adnan?
Kake buƙatar taimako. Na amsa.
Daga ina kake, Ɗahiru Adnan?
Na fakar maka ba.
Daga wane gari kake?
Dan Batta.
Ok, ɗan Batta ne?
Eh.
Kai kayi aure, Ɗahiru Adnan?
Eh, na yi aure ba da shekara 3 a karan masallah.
To insha Allah, to kai ma ka nuna mata halacci yadda abokinka ya nuna tasa.
Eh, insha Allah zan
Eh, insha Allah. To ka san abin da Allah zai mai da kai nan gaba ba.
Insha Allah.
To mun gode. Halo? Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Da wa muke tare?
Da Muhammadu Abubakar.
Muhammadu Abubakar. Daga ina?
Daga nan Katsina.
To Malam, ka ji abin da muka tattauna?
Eh, na dai shigo da ƙarshe ƙarshe.
Muna magana akan halasci ne tsakanin ma'aurata, wa ya fi nuna halasci tsakanin mace da namiji? Shine muka ba da kissan manzo Allah sallallahu alaihi da ya zauna da Nana Khadija, bayan wafatinta ma yana kyautata wa ƴan uwanta da ƙawayenta. Muka ce a wannan zamanin yanzu mata suna kukan mazan su ba su da halacci, in sun yi arziki sai su watsar da su, mata suna cewa maza suna watsi da su. To shine kai ka taɓa fuskanta irin wannan, ko kai ko abokinka, wanda aka nuna masa halacci ko butulci a rayuwar aure? Halo? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ana tare da Hassan daga Nguru.
Hassan daga Guru.
Eh.
Me yasa kuke sa in ɗin? Ina jin kamala Hassan Unguru.
Yawwa malam. Eh, ana saka da alkhairi.
Ka ji abin da muka tattauna, Malam Hassan Unguru?
Eh, mun ji akan halarci da ganin miji da mata.
To kai kana da mata?
A'a.
A'a. To ka san abokinka da ya nuna matarsa halacci?
Eh, muna da abokai malam masu halarci.
Kuma suna halacci?
Sosai kuwa.
Ba su yi kuɗi sun watsar da matan ba, matan ko ba su bayan an yi tsiya ba su watsar da su ba?
Eh, wallahi malam.
To an kyauta haka, mutanen Guru kuna da halacci dama, mutanen kirki ne ku.
Gaskiya ne malam, Allah saka.
To mun gode, amin. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wace ce daga ina?
Sunana Maryam daga Zaria.
Maryamu daga Zaria.
Eh.
To muna magana akan halacci tsakanin maza da mata, wa ya fi nuna wani halacci?
Gaskiya malam, mata sun fi nuna
Haka dama za ki faɗa ai. To amma yanzu wace mata kika sani wacce ta nuna halacci aikace, wacce za ki iya bada misali da ita?
Gaskiya akwai ƴan uwa ta wadda ta nuna ma mijinta halarci.
Shi ma nuna mata halaccin?
Sai dai shi gaskiya bai nuna mata ba.
To me ya faru a ƙarshe?
Sun yi aure shekara 15.
Eh.
Amma auren da suka yi a shekara 15 sun yi zama da daɗi ba daɗi na rashin ci. Wanda ta tallafi rayuwar shi tun daga farko yadda ta aure shi bai da shi. Ita tana da hali. Sai ta ga da ta riƙa nuna hali ita ce da shi, sai ta ɓoye bayan mijinta. Da take mota ce ta ba mijin ta ce.
Gashi nan.
Har mota ta siya ta ba mijin. To a ƙarshe shi me ya mata? A ƙarshe me ya faru? A ƙarshe me ya faru?
Wallahi malam, har gida sai da ta gina da niyyar wanda suke ciki ɗaki ɗaya ne, idan an gama ya ida. Ƙarshe dai da duk wani mutunci da ke mashi a rayuwa, ƙarshe kawai sai ya zo yana neman wata bazawara.
A zai aure ta. To yanzu ke tsaya ki ji. Yanzu Malama Maryamu, idan mutum ya ƙaro aure shikenan yayi rashin halacci?
A'a, ai yadda suka yi ɗaki ɗaya ke gare su yanzu.
Eh.
To yanzu ka ga ya ɗan ta tuntuɓa shi, ita ta sa ya koma makaranta.
Ta cicciɓa shi yanzu ta kai shi makaranta. Ta cicciɓa shi ta ce na ta cicciɓa shi ya koma makaranta, ta cicciɓa shi ta sai masa mota, ta cicciɓa shi ta ba shi kuɗin ta ya sara ya samu jari, sai ƙaro mata kishiya.
To amma yadda suka yi wannan gidan, kaga za su ida shi su koma, to sai ya ki da gidan. Sannan sai ya ce ta fita, zai nema mata gidan haya tunda ta ce wannan gidan ya yi kaɗan.
Ita wa?
Sai ya sa a nan ciki shi mijin.
Gidan mai ɗaki ɗayan?
Eh, da ta ce ya yi kaɗan saboda yaran su sun girma, aƙalla shekara 13.
Bakin ce ta yi wani gidan ba?
Ai ba a da kammala shi ba.
Eh. Amma ya zai ce ta fita, ita ta ce yayi kaɗan to?
Sai ya ce to tunda ta kawo haka, to wannan gidan da sun yi ai shi ne za a yi da saidawa da ɗan abin da suka samu a gida. Sai ya ce to yanzu kawai ta fita gidan tunda ta ce kaɗan, zai samu mata haya. To ita kuma tana ganin hatta ko lokacin abinci tare suke ci. To kaga ƙarshe in ta koma gidan haya, tunda yana ganin kamar tana da hali, ƙarshe in wata shekarar ta zo kaga ita
Wataƙila ma ya ƙi biyan hayar ba.
Eh.
To amma yanzu ya zaki ga? To muna fata Allah ya sa ya ji wannan bayani. Idan abin da ya kuskure ne sai ya gyara, in kuma yana da ƙarin bayani sai ya bugo ya sanar da mu don mu gyara. To Allah ya ba mu ikon yin halacci, mu ma ai mana halaccin. Salamu alaikum. Da wa muke magana?
Kana magana da Hussein daga Damaturu.
Husaini daga Damaturu. To Malam Husaini, muna jin ka.
Da na bugo ne gaishe da malam da jama'ansa.
To mun gode, Malam Husaini.
Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar.
Amin, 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 Malam Husaini.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan hadisi.
Amin, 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 muna godiya.
Ubangiji Allah ya ƙara ma imani da lafiya.
To amin, mun gode, Malam Husaini. To sai waye? Alaikum salam, da wa muke tare?
Shaibu Jafar mai manja kuma ya.
To Malam Shaibu, muna jin ka.
Malam, a wani lafiya, ya karatu?
Lafiya lau. Ka ji abin da muke tattaunawa?
Wallahi tallahi malam, yau ba ta faɗi ba.
To subhanallah, subhanallah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Dan Sheikh, barka da wannan lokaci, an lafiya?
Da wa muke tare?
Suna na Bila Umar Imam Yawo Sheikh daga Albasu.
Wane ne? Sunanka? Ya sunanka?
Suna na Bin Umar Imam Yawo Sheikh daga Albasu.
Bin Umar.
Bin Umar Imam Yawo Sheikh.
A'a, har da Imam kuma da Yangu Sheikh.
Ya Sheikh.
To muna jin ka, Yangu Sheikh.
Ya Sheikh, na kira na muku fata alkhairi da
Ka ji abin da muka tattauna yau?
Na ji abin da kuka tattauna shi.
A kan me muka tattauna? Yangu Sheikh. Ka ce ka ji ko baka ji ba. Salamu alaikum. Da wa muke tare?
Wannan Ahmad Kagara.
Ahmad Kagara.
Eh, daga kamar hukumar Kafur Katsina.
Eh, Kagara ba Naija ba ne?
A Kagara, Kagara Kafur local government.
Ok, Kafur ne?
Kafur local government.
Eh, to muna jin ka, Malam Ahmad. Ka ji abin da muke tattauna?
Ina kallo na Sheikh Mudaurawa.
Eh, ka ga abin da muke tattauna, Malam Ahmad?
Na?
Ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, ina kallon shirin ne yanzu, na gan shi kan layafi ne nake kan shi ina duba.
Ok, baka ji tun farko ba abin da muke tattaunawa ko?
Eh, yanzu dai na fara kallon shi.
Eh, mun tattauna ne yau akan halasci da ake samu ko rashin halasci a rayuwar aure. Ka san wani zai zauna da mace shekara da shekaru, ko ya arziki ba zai wulaƙanta ta ba, ba zai tozarta ta ba. Wani kuma za ta zauna da miji ko ya tsiyace ba za ta gudu ba, ba za ta ko ya yi rashin lafiya za ta tsaya ta jinyarsa, ba za ta guje shi ba.
To shine aka ce ana samun namiji mai halacci, ana samun mace mai halacci, kamar da ake samun namiji mara halacci da mace mara halacci a rayuwa aure. Kai ka taɓa fuskantar haka ko wani ɗan uwanka ya taɓa fuskantar halacci ko rashin sa?
Sosai kwai, akwai da yawa a cikin al'umma waɗannan abubuwan suna faruwa.
Dama suna faruwa, mun san suna faruwa, amma kai ka taɓa mun san dama kowanne yana faruwa. Mutum yana yin sa'an mace mai halacci, ita kuma ta yi sa'a mijin ba mai halacci ba, ta butuli ne. Wata ran kuma mutum ya sa'a mace mai halacci ba ta yi sa'a miji ba, wani taran ya sa'a mace ba ya sa'a miji ba, wata ran ya sa'a namiji ba ya sa'a mace ba. Wata ran kuma duk juna su yi sa'a juna, kowa ya nuna kowa halacci. Wata ran kuma su yi rashin sa'a juna duk su biyun gaba ɗaya.
Yanzu ne ina so in taya malam godiya bisa ga kirkiro irin waɗannan abubuwan, ko ga baki ɗayan ku godiya akan kirkiro irin waɗannan abubuwan.
To muna godiya Malam Ahmad Kagara Kafur, muna godiya sosai. Allah ya saka alheri. Amin, amin, amin. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Da wa muke tare?
Alhamdulillah malam, ya fama kuma.
Wane ne muke tare da shi?
Ana tare da Usman Muhammad ne daga nan jihar Yobe, Bade Local Government, Gashuwa.
Usman wa?
Usman Muhammad.
Ok, Usman Muhammad daga ina?
Eh, daga Bade Local Government, Gashuwa kenan, Yobe State.
Ok, mun gane. To, ka ji abin da muka tattauna?
Ilimi malam, Allah ƙara albarka rayuwa.
Amin Usman Muhammad, mun gode.
Malam, ina son ka sosai.
To mun gode Malam Usman. Nace ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, na ji abin da ake tattaunawa malam.
Akan me?
Akan halaccin zaman auratayya tsakanin mace da namiji.
To kai a fahimta ka wa ya fi kula da halacci?
Eh, gaskiya a fahimta ta wani lokaci a hayanan mata sun fi nunawa.
A hayanan ko? Wani a hayanan ɗin fa?
Wani lokacin matan sun fi nuna halacci akan maza.
Wata wani a hayanan ɗin fa?
Eh, wani lokacin kuma mu ɗin mun fi nuna.
To dama ana samu masu halaccin duka, akwai su a mazan, akwai su a matan.
Ana samu haka ne malam.
To Allah ya samu dace.
To malam, muna buƙatar addu'a.
To muna godiya Malam Usman Muhammad. Alo? Da wa muke tare? Isa Alasan daga ina?
Daga Niger State.
Malam Isa Alasan, muna jin ka. To mun gode Malam Alasan. Malam Isa Alasan. Shukuran jazila. Lokaci yayi, za mu tsaya haka. Jama'a masu sauraron mu, za mu tsaya a nan saboda lokaci ya yi, mun kai awa 1 ko minti 57 da sakan 57 daidai muka yi. Saboda haka muna fatan nan za mu tsaya. Kun dai ji topic ɗinmu na yau, wanda mun samu kira daga mutane daban-daban. Akwai Abubakar Aleda daga Kebbi, akwai Nasiru daga Maraban Jos Kaduna, akwai Ɗahiru Adnan daga Ɗanbatta Kano, akwai Muhammad Abubakar daga Katsina State, akwai Hassan daga Unguru Yobe State, akwai Maryam daga Zaria Kaduna State, akwai Husaini Damaturu daga Yobe State, akwai Sha'ibu Jafar Mai Manja Kumriya Kano State, akwai Bin Umar Imam Yangu Sheikh daga shi ma ana jin Kano ne, Ahmad Kagara daga Kafur Katsina State, akwai Usman Muhammad daga Bade Gashuwa ya wato Yobe State, akwai Isa Alasan daga Niger State. Haka waɗannan su suka samu daman ko kuma muka samu daman amsa kiransu. Muna fatan kowa da kowa Allah ya tabbatar da mu alheri, Allah ya sa mu zama masu halacci a rayuwarmu gabaki ɗaya, da musamman ta iyali wacce ita ce take ta yau da gobe. Wassalamu alaikum.